Gwamnati, don Allah a janye mana yajin aiki, a taimaka mana mu students. A taimaka mana, muna roƙo on behalf of other students na makaranta. A taimaka a janye mana yajin aikin nan.
Sunana Fatima Bakar Amani.
Fatima, a yanayi aka samu kai gashi kuma yanzu an ce za ku kulle makaranta cikin awa 1.
Wallahi kuwa gaskiya ba mu ji daɗin hakan ba. Saboda mu yanzu final year muke. Yanzu saura 26 days mu gama, to kuma an tafi strike. Gaskiya muna dai fatan insha Allah komai ya daidaita.
Sunana Maryam Ahmad Garba.
A wani university? Okay. Wani university?
Umar Musa Yar'adua University.
Aji nawa?
Aji huɗu.
Wani course?
Sociology.
To gashi yanzu kawai an ce ku dawa da aka ba ku makaranta. How do you feel as a student?
Gaskiya we are not happy. Saboda tsakani ga Allah muna jin kamshi kamshin graduation. Graduation ya taho ya taho, muna gab gamawa, amma kuma yanzu an ce mana awa 1 an bamu mu tafi. Kuma an ce sai baba ta gani za a dawo yajin aiki. To ba mu san yaushe baban za ta gani ba. Graduation ba mu san yaushe za mu yi shi ba. A taimaka mana, a tallafa mana, a janye mana strike ɗin.
Kana Ga kake ji yanzu a
Aji na biyu. Gaskiya ban ji daɗi ba, saboda labari ne mara daɗi, ba gare ni ba, ga dukkan ɗaliban Umaru Musa Yar'adua.
An ce a tafi gida yanzu.
Eh, an ce a tai gida, kuma muna attending lecture ne kawai kwatsam sai muka ji wannan mummunan labari.
To yanzu ya za ku samu kanku musamman aka tafi?
Tsakani ga Allah ba daɗi, saboda akwai waɗanda ba su daɗe da dawowa ba ma, kuma sai su ji an koma yajin aikin nan, ba daɗi, iyaye duka ba za su ji daɗi ba.
Muna kiran kai ga su gwamnati da masu yajin aiki.
Ina kira ga gwamnati da makaranta ga baki ɗaya da dan Allah dan Annabi a zauna a yi sulhu, a fuskanci juna. Sannan ina kira ga mai girma gwamna ya duba al'amarin nan, ya taimaka mamu, ba mu ba, ɗalibai ne mun hi dubu, ya taimaka mamu, ya duba mamu so da saboda wayansu daga 'yan bayan mu su ma su zo su samu karatun a makaranta.
Sunana Abdullahi.
Wani apply wani university?
Umaru Musa Yar'adua University. Library Science.
Level?
Eh, library 200 level. Eh. Gaskiya ba mu jin daɗin wannan abu da ya faru, saboda gashi ma har an yi releasing timetable, za mu fara exam on 17. To shine abun gaskiya bai yi mana daɗi ba, saboda yanayin da muke ciki ba mai daɗi ba ne ba gaskiya. Saboda abubuwan da muke gani, a ce wannan an gama na federal government, gashi kuma yanzu za a yi na state, kaga abun baya da daɗi ga ɗalibi. Zai ji ma abun da ya fara fita ran shi.
My name is Lawal Abdulsalam, Sakatare nasu.
An kai daga shi kuma wani yajin aiki.
Yes.
Kamar yadda ka ce.
Yes.
Ya kuke ji matsayin ku na wato wakilai na al'umma a wannan makaranta, me dalilin wani yajin aiki?
To yanzu dai alhamdulillah muna gode Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da muka zamna da su da ga chairman governing council da management kan wannan issue din, sun kiraye mu, akalla mun zamna da su kuma mun ba su wa'adi har zuwa sati 3 kan matsalolin da suke faruwa a gare mu a wannan jami'a domin a magance su. Matsaloli guda huɗu ne kenan ko biyar, wanda akwai matsala ta ma'aikata, wanda na implementation na salary wanda federal government ta yi approving wajen wata, wajen shekara 2 da wani abu. Kuma wannan engagement din duka da issue na KACCIMA, akwai issue na function administrative, sai issue na so whatever dai.
To ba dai wani ci gaba yanzu ba?
Har yanzu dai ba wani ci gaba a yanzu haka.
To, da ƙarshe, me kuke fata musamman nan da 'yan awoyi kusan idan ita gwamnati ta
So gwamnati in ta wayo mu, za mu zauna da ita, amma zaman da za mu yi da ita ba zama ne za a yi a tashi ba. Zama ne sai ta nuna engagement akan abin da mu bukatunmu da muke nema. Idan ta fito engagement akan abin bukatun da muke nema, insha Allah za mu yi zuwa service.